Ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ji cewar kotu ta tabbatar da Muhammadu Sani Abacha a matsayin halastaccen ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Gwamna Wike na jihar Rivers ya ce zai bayyana ɗan takararsa na shugaban ƙasa a wata mai kamawa. Mataimakiyar gwamnan babban bankin ƙasa ta ce ba da masaniyar yawan sabbin kuɗi da babban bankin ya buga kawo wannan lokaci. Da ƙetare kuwa, mayaƙan Alshabab sun halaka jami'an 'yan sanda biyu tare da wani farar hula a gabashin ƙasar Kenya. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fatan an yi ni cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis, daga ita sai Juma'a. 28 ga watan Jumada Ula, shekara 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Daidai kenan da 22 ga watan Disamba na shekara 2022 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan gabatar muku da labaran a halin yanzu. Bari soma su daga ɓangaren shari'a, inda wata babbar kotun tarayya da ke zamanta nan Kano ta tabbatar da Muhammadu Sani Abacha a matsayin zababben ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Kano. Alƙalin kotun mai shari'a AM Liman, a wani hukunci da yanke a yammacin yau, ya soke zaɓen fidda gwani da ya tsaida Sadiq Aminu Wali a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar PDP, ta da umartar hukumar zaɓe ta maye gurbin sunansa da sunan Muhammadu Sani Abacha. Tun da farko an tsara yanke hukuncin ne da ƙarfe 12 na ranar yau, amma daga baya aka canza zuwa ƙarfe 4 na yamma. Kotun ta amince da dukkan roƙon wanda ya shigar da ƙara, Muhammadu Sani Abacha, kan Sadiq Aminu Wali da hukumar INEC da kuma jam'iyyar ta PDP. Ta wani ɓangaren kuma, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ayyana kudurin gwamnatin sa na yaƙi da jabin magunguna da marasa inganci da kuma miyagun ƙwayoyi a jihar Kano, yayin da ya sanya ranar 10 ga watan Fabrairu na shekarar 2023 a matsayin ranar ƙaddamarwa ta buɗe keɓantacciyar sabuwar kasuwar magunguna ta Kanawa. Gwamna Ganduje ya bayyana hakan ne a wata ziyarar aiki da ya kai da masu ruwan tsaki zuwa kasuwar da ke Ɗan Goro kan titin zuwa Zaria. Ya ce gwamnatin sa ta dawo matuƙa da matsalar shan miyagun ƙwayoyi da sayar da magungunan jabu da marasa inganci. Saboda haka ne ma himmatu wajen tallafawa gwamnatin tarayya kan shirinta na yaƙi da matsalar harkokin magunguna da ke sanadiyar asarar rayukan miliyoyin mutane a ƙasar nan. Ya ƙara da cewa idan aka ƙaddamar da kasuwar, ba za a sake barin wani wurin sayar da magani a sauran kasuwanni ba.
Da magani a Kano mu yadda a ci gaba da irin wannan hanya ba, domin ana sai da magunguna marasa kyau, suna lalata mana matasa, wasu mata ma sun shiga shan irin wannan ƙwayoyi. Sai muka dace gwamnatin tarayya ta sa doka, duk inda za a sai da magani ya zama na kasuwa ce ta musamman, in dai ba chemist wanda yake an riga an musu rijista ba, sai da magunguna masu yawa dole ne a yi musu kasuwar su daban. Muka ce a nan jihar Kano sai mun yi kasuwa ta musamman ta sai da magunguna. Wannan kasuwa akwai jami'an tsaro, an musu ofis, akwai kuma NAFDAC da sauran waɗanda suke kula da yadda ake sai da magunguna, an yi musu ofisoshi kyauta a wannan guri.
Da yake jawabi tun da farko, magatakardan hukumar kula da harkokin magunguna ta ƙasa PCN, Pharmacist Ibrahim Baba Shehu Ahmad, ya buƙaci masu samar da kasuwar da su gina katanga ba tare da ɓata lokaci ba domin su cika ƙa'ida da dokokin masana'antar harkokin magunguna, yayin da ya gode wa gwamnan jihar Kano bisa goyon bayan da yake bayarwa ga aikin. A nasa ɓangaren, shugaban kasuwar magani ta Kanawa, Alhaji Hussaini Labaran Zakari, ya bayar da shawarar sanya wa kasuwar sunan gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, yayin da ya kira ga dillalan magunguna da su yi biyayya ga manufofin gwamnati domin amfanin kansu da kuma al'ummar a baki ɗaya.
Mazauna unguwar Badawa da ke karamar hukumar Nasarawa nan birnin Kano sun bayyana jin daɗin su ga wakilin sa zauren majalisar wakilan ƙasar nan Nasir Al-Ahmad bisa jagorantar aikin titin suna Badawa wanda zai haɗe da titin Ring Road. Ginin titin na zuwa ne watanni 6 bayan da muka kawo muku rahoto kansa a watan Yuli na wannan shekara, ta da bayyana irin ƙalubalen da yake da shi ga mazauna yankin, wanda yake haifar musu da wahalar rayuwa sakamakon rashin gyara da yake fuskanta. Yayin da wakilin mo Victor Christopher ya kai ziyara domin ganin yadda aikin ke wakana a yau, ya lura cewa an kammala ginin magudanar ruwa na hannu guda na titin. Da suke bayyana farin cikin su, mazauna yankin sun shaida jin daɗin su kan kammala aikin, kana kuma sun yaba wa wakilin mu tare da rahoton da gidajen rediyon namu suka gabatar kan yadda suka nusan shaida mahukunta kan matsalar da suke fama da ita.
Da muna shan wahala sosai gaskiya. Daga wasu kafin mu je wanki titi bayan mu kai wajen minti 15, amma yanzu a minti 5 za mu je ko inda za mu je.
Haski nake, wato na zo nan sai na taka daga nan zuwa bus stop. Wannan abin yana ci min tuwo a kwarya. In zan nemi na bata na dawowa, wallahi sai na hau na haɗe road sannan in shigo dare da wannan masallaci yan kaban nan. Da na ga an gyara hanya yanzu ka je ka tsaya ba zai daɗe ba, gashi nan ka samu a daidaita. Wannan abun gaskiya mu yi farin ciki.
Ko kwana 10 ba a yi ba da fara titin nan, gashi na har an gama, an zuba kwalta, an yi komai. Fi sabilillah, wannan titi yadda ka san mafarki haka muke ganin sa. Da muna zaton ma kamar ma mu ba ma a kula mu, amma yanzu titin nan da aka yi, gaskiya fi sabilillah mun ji daɗi, alhamdulillah.
Ƙoƙarin da wakilin namu ya yi domin jin ta bakin wakilin nasa zauren majalisar wakilai Nasiru Alamad hakan bai cimma ruwa ba kawo lokacin da muke baku wannan labari. Nan gaba kaɗan za je da majalisar wakilai za ta yi bincike kan manhajoji na ba da lamuni da ke kan wayoyin hannu domin daƙile damfara a Najeriya. Kafin nan, majalisar dattawa ta dakatar da amincewa dokar kuɗi ta shekarar 2023 da kuma kware-kware da kasafin kuɗi na shekarar 2022 domin ba wa kwamitocinta damar kammala ayyukansu. Shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan ya bayyana cewa kasafin kuɗin da aka tura majalisar cike yake da kurakurai, wanda hakan ya kawo tarnaƙi wajen amincewa da shi. Lawan ya ɗage zaman majalisar zuwa ranar Laraba 28 ga watan Disamba, inda ya buƙaci hukumomi da ma'aikatu su kasance cikin shiri yayin da kwamitoci suka gayyace su. Majalisar wakilai za ta yi bincike kan dukkanin wasu haramtattun kamfanoni masu hadadar kuɗi a ƙasar nan da kuma manhajojin ba da lamunin kuɗi na wayoyin hannu da ke yin barazana ga waɗanda suka ƙi mayar masa da bashin da suka karɓa. Yayin zamanta na yau, majalisar wakilan ta umarci kwamitocinta masu kula da harkokin banki da aikata laifuka da aikata laifukan kuɗi kenan da kuma harkokin sadarwa da su gudanar da bincike na tsanaki akan wani kamfani mai suna Fintech da sauran manhajojin ba da lamuni da ke kan wayoyin hannu da ke aiki a ƙasar nan. An baiwa kwamitocin wa'adin makonni 4 da su dawo ma da majalisar cikakken rahoto kan binciken da suka yi. Daukar matakin dai ya biyo bayan amincewa da wani ƙudurin gaggawa ɗan majalisa Ahmad Satomi ya gabatar a gaban zauren majalisar a yau. Gwamnatin tarayya ta sake tabbatarwa da jama'ar ƙasar nan cewa za a yi babban zaɓen ƙasa mai zuwa cikin kwanciyar hankali da lumana. Ministan kula da harkokin 'yan sanda Maigari Dingyadi shine ya wannan alkawari a yau lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen taron baje kolin irin nasarorin da ma'aikatarsa ta samu a Abuja. Ya ƙara da cewa jami'an 'yan sanda sun ɗauki matakan da suka dace domin daƙile duk wani yunƙuri na tada zaune tsaye kafin da lokacin da kuma bayan zaɓe. Bugu da ƙari, ministan kula da harkokin 'yan sandan ya ce gwamnatin tarayya na bakin ƙoƙarin ta wajen kyautata walwalar dukkanin jami'an 'yan sanda tare da samar musu da kayan da suka dace domin gudanar da aikin su da aka ɗora musu. Ministan yaɗa labarai da raya al'adu Alhaji Lai Muhammad ya ce shirin da ɗan takarar shugaban ƙasa ga ƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ke yi na buɗe iyakokin ƙasar nan da zarar an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa zai mayar da alfanu da ƙasar nan ta samu ta ɓangaren tattalin arziki a gwamnati mai ci baya. Lai Muhammad ya bayyana haka ne a yau yayin da yake jawabi a yayin taron baje kolin nasarorin da gwamnatin shugaba Buhari ta samu karo na 15. Muhammad ya ce yunkurin da tsohon mataimakin shugaban ƙasar yake yi zai mayar da yawan 'yan Najeriya marasa aikin yi da kuma buɗe damar shigo da kayayyakin ƙasashen waje zuwa cikin Najeriya. A daidai lokacin da ake ci gaba da kace na cewa babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce zai bayyana ɗan takararsa na shugaban ƙasa a watan Janairun sabuwar shekara.
Gwamnan, wanda ya bayyana haka yau Alhamis, ya ce zai gwanar da yaƙin neman zaɓe ta ɗan takara da zai mara wa baya a faɗin ƙasar nan. Idan za a tunawa, gwamna Wike tare da wasu gwamnoni huɗu na jam'iyyar PDP da aka fi sani da G5 suna buƙatar su ta shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Sanata Iyorchia Ayu, ya yi murabus daga kan matsayinsa domin ya ba wa ɗan kudancin ƙasar nan, kamar yadda suka goyi bayan ɗan takararsa na shekarar 2023 a jam'iyyar Atiku Atiku kenan, amma kuma hakan bai yiwu ba. To a ɓangaren tsaro kuma, rundunar sojin ƙasar nan ta ce dakaranta sun halaka 'yan ta'adda 103 a yankin arewa maso gabashin Najeriya cikin makonni 3 da suka gabata. Darakta sashen yaɗa labaran da Manjo Janar Musa Dan Madami shine ya bayyana haka a yau Alhamis lokacin da yake ganawa da manema labarai a shalkwatar rundunar da ke Abuja. A cewar sa, dakaran shirin sumame na haɗin kai sun kama manyan kwamandoji huɗu da kuma wasu mutane 18 da ke haɗin baki da su a cikin makonni 3 da suka gabata. Ya ce dakaran sun nasarar ceto mutane 30 da aka yi garkuwa da su, yayin da kuma 'yan ta'adda 280 tare da iyalan suka ajiye makamansu cikin tsokin wannan lokaci. To za ku iya kallo tare da tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 yanzu yanzu. A wani ɓangaren kuma, rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta ce an ɗauki dukkanin matakan da suka dace akan manyan hanyoyi domin tabbatar da ba da kariya ga matafiya a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. Babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Usman Alƙali Baba ne ya bayyana haka yau Alhamis da cikin wata sanarwa da kakakin dar Olumuyiwa Adejobi ya fitar. Babban sufetan ya ba da umarnin kai jami'an dar da dama kan manyan hanyoyi da tashoshin layin dogo da filayen tashi da saukar jiragen sama da masu wuraren shaƙatawa domin ba da kariya ga 'yan Najeriya. Yayin da yake yi wa daukacin 'yan Najeriya fatan yin bukukuwan ƙarshen shekara cikin lumana, Alƙali ya buƙaci al'ummar ƙasar nan da su kasance masu ido a yankunansu tare da kai rahoton duk wani motsi da ba su yarda da shi ba zuwa ofishin 'yan sanda mafi kusa da su. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta bayyana cewa ta haramta yin wasan cinna wuta a cikin jihar kafin da kuma lokacin har ma da bayan bukukuwan ƙarshen shekara yana nan daram. Mai magana da Grace Iringe Koko ita ce ta bayyana haka da cikin wata sanarwa da aka fitar yau Alhamis. Tana mai cewa an haramta yin haka ne sakamakon yana da hatsari. Rundunar ta kuma yi kira ga al'ummar jihar da iyaye da su gargaɗi 'ya'yansu kan ƙauracewa yin wasan cinna wuta a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. Ta kuma shawarci masu sayar da kayayyaki da su daina sayar da irin waɗannan kayayyaki, kuma idan har aka kama waɗanda suke saɓawa dokar to su kuka da kansu. Nan ma dai rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta shawarci iyaye da su gargaɗi yaran su wajen yin wasan cinna wuta a jihar lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. Mai magana da rundunar SP Abimbola Oyeyemi shine ya ba da wannan shawara yayin wata ganawa da manema labarai yau Alhamis a Ota da ke jihar Ogun. Oyeyemi ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Laraban Kwale ya ba da umarnin dakatar da duk masu sayar da irin waɗannan kayayyaki. To a na ɓangaren kuma, hukumar kariya ko haɗura ta ƙasa ta shawarci masu amfani da tituna da su riƙa bin dokokin tuƙi sau da ƙafa yayin da kuma bayan shagulgulan ƙarshen shekara. Mataimakin shugaban hukumar Chukwuma Njoku shine ya bayyana haka yau yayin da yake ran gadin duba yadda ake zirga-zirgar ababen hawa kan gadar Asaba zuwa Onitsha. Mr. Njoku ya ce za a samu cunkoson ababen hawa a kan gadar sakamakon gyara na gadar kenan da gwamnatin tarayya take yanzu haka. Rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta yi holan wasu da ake zargi da kisan wani mazaunin ƙasar Amurka ɗan asalin yankin Ogbomosho, Gbenga Owolabi, tare da wata ɗalibar jami'ar kimiyya da fasaha ta Ladoke Akintola da ke Ogbomosho, Rachel Ofadele. An yi holan waɗanda ake zargin ne a yau Alhamis a shalkwatar da ke Yele da birnin Ibadan. Idan za a tunawa dai, masu garkuwar sun halaka mutanen biyu ne bayan da aka biya su kuɗin fansa. Da ake holan waɗanda ake zargin da ma ƙarin wasu, kwamishinan 'yan sandan jihar Adebowale Williams ya ce an kama su ne bisa wasu sahihan bayanai ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa ya bayar. Wata motar dakon kwantena da ta fada wani wurin tsayawar motoci a yankin Sele da ke kan hanyar Oshodi zuwa Fafa, jihar Lagos, ta yi sanadin mutuwar mutane da dama. Rahotanni sun bayyana cewa direban motar haya ya mutanen take yayin da wasu mutane biyu suka tsallake rijiya da baya.
Yanzu haka dai hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Legas ta tabbatar da al'amarin da yammacin yau, sannan kuma ta ce an tura jami'an 'yan sanda zuwa wajen domin yin abin da ya kamata. Hukumar birnin tarayya Abuja ta ce ta fara katse dukkanin wasu hanyoyin ruwa da ake ta'ammali da su ba bisa ka'ida ba, wanda suka kai kimanin miliyan 400. Babban manaja hukumar samar da ruwan sha ta jihar ita ta birnin tarayya Abuja, Injiniya Tauhid Amushan, shine ya bayyana haka ranar Laraba yayin gana wasu da manema labarai bisa ayyukan hukumar na wannan shekara. Mr. Amushan, wanda ya koka kan makudan kuɗaɗe da ake ɓannatawa wajen rayawa tare da tattala manyan hanyoyin samar da ruwa. Kazalika ya ɗora alhakin halin ƙalubale da ake ciki na matsalar samun ruwa ga wasu ɓangarori na birnin tarayya Abuja kan ayyukan ɓata gari da ke fasa bututun ruwan da kuma sauran miyagun laifuka da ake tafkawa. To a ɓangaren ilimi kuma, ma'aikatar ilimi ta jihar Neja ta biya naira biliyan 433 na bashin kuɗin rajistar rubuta jarabawa na hukumi daban-daban da ake bin ta jihar. Hukumomin sun hada da WAEC, sai NECO da NABTEB da wasu hukumomi. Kwamishiniyar ilimi ta jihar Neja, Hajiya Hannatu Salihu, ce ta bayyana haka yau Alhamis yayin gabatar da wani rahoto kan yadda za a gabatar da kasafin kuɗin shekara mai zuwa na ma'aikatar ta gaban kwamitin majalisar mai kula da fannin ilimi. Ta ƙarfe 7 da mintuna 16 a garin Yar Gwanda da ma Nasarawa, dukkaninsu a can Tsanyawa kenan da ke nan jihar Kano. Haka abin yake a unguwar Zage da kuma Daneji a nan cikin birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. Shida kenan da mintuna 16 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM. Za ku iya kallo ta da yin tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Kuma ku aiko da sakonnin ku a dandalin mu na WhatsApp kan lambar waya 09087126715. Za ma ku iya leƙawa adireshin mu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa. Ciki kuwa har da labarin da yadda babbar kotun tarayya nan ka tabbatar da Muhammad Sani Abacha matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Marabanku daga ƙetare, kotun Taliban da ke ƙasar Afghanistan ta cafke wasu mata biyar da suke gwada zanga-zanga a Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan, domin nuna adawa dokar hana mata shiga jami'o'i. Kazalika an kama wasu 'yan jarida uku yayin da suke ɗaukar yadda take wakana zanga-zangar da aka yankin Takhar. Hotunan da aka yada shafukan sada zumunta a yau sun nuna wasu mata kimanin biyu na ƙasar Afghanistan sanye da hijabi suna gudanar da wani maci a kan titunan birnin Kabul tare da daga tutoci da rera waƙoƙi da suke nuna adawar su da doka. Tun da farko ma zanga-zangar sun shirya fara yin gangamin nasu ne a gaban jami'ar Kabul, wadda ta kasance babbar jami'ar ilimi ta ƙasar, amma suka sauya wuri bayan da mahukuntan ƙasar suka tura jami'an tsaro domin daƙile yunkurin nasu. Mayakan ƙungiyar Shabab sun kai hari kan wata motar 'yan sanda a gabashin Kenya, inda suka kashe jami'ai biyu da farar hula ɗaya, kamar yadda 'yan sanda da kuma 'yan ƙungiyar ta Al-Shabab suka bayyana. Motar dai ta taso ne daga sansanin Hayal Lapsset zuwa garin Garissa mai tazarar kilomita 100 daga kan iyaka da Somalia a lokacin da taka wani abun fashewa, kamar yadda wata sanarwa da 'yan sanda suka fitar ta bayyana a ranar Laraba. Daga nan ne mayaƙan suka harba makamin roka kan motar, inda suka yi ta harbe-harbe tare da kashe waɗanda abin ya shafa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ƙasa da sa'o'i 24 bayan da babban bankin ƙasa ya ƙara yawan adadin tsabar kuɗi da za a iya cira a rana zuwa mako, babban bankin ƙasar ya ce ya amince da sabon matakin ne ba tare da saka wata siyasa a cikin al'amarin ba. Bayan hakan da ya fito ta bakin mataimakiyar gona babban bankin ƙasa mai kula da harkokin ingancin kuɗi, Aisha Ahmad, wadda ta bayyana haka yayin da ta bayyana gaban majalisar wakilai a yau Alhamis. A lokacin take amsa tambaya kan yadda bankin ya ɗauki matakin yayin da ya rage 'yan watanni a yi zaɓe, ta ce babban bankin ƙasa na da 'yancin gashin kansa kuma na ɗaukar matakan da suka dace a lokacin da ya kamata. Ta ko bayyana cewa matakin takaita zagayawar tsabar kuɗi a hannun jama'a zai taimaka wajen rage maƙudan kuɗi da ake kashewa ta ɓangaren jigilar kuɗin da kuma magance laifukan da ake aikatawa saboda kuɗi.
To a ɓangaren kuma, mataimakiyar gwamnan babban bankin ƙasa mai kula da harkokin kuɗi Aisha Ahmad ta ce bata san adadin sabbin kuɗaɗen da bankin ya buga da kuma fitar da su ba kawo yanzu. Ta bayyana haka ne lokacin take amsa tambayoyin 'yan majalisar wakilai yayin da ta bayyana gaban majalisar a yau Alhamis domin yi masu ƙarin bayani kan manufofin babban bankin na ƙayyade yawan tsabar kuɗi da ke zagayawa a hannun jama'a. A Laraba da ta gabata ne da 'yan majalisar suka yanke shawarar cewa mataimakiyar gwamnan babban bankin ƙasar ta bayyana gabansa yau bayan da gwamnan bankin Godwin Emefiele ya yi balaguro zuwa ƙetare domin duba lafiyarsa. Sai dai lokaci take amsa tambayoyin 'yan majalisar, mataimakiyar gwamnan babban bankin ƙasa ta ce bata san adadin sabbin kuɗaɗe da babban bankin ya buga ba kawo yanzu.
Ga labaran nishaɗantarwa.
To shahararren ɗan barkwancin nan Bright Okpocha, wanda aka fi sani da Basket Mouth, ya sanar da cewa ya rabu da matarsa mai suna Elsie Okpocha. Basket Mouth ya taya Elsie murnar cika da shekara 44 da haihuwa watan Satumbar da ya gabata. Sai dai ko bai ce komai ba game da zagayowar ranar da suka yi aure a watan Nuwamba. A shafinsa na sada zumunta, Basket Mouth a yau Alhamis ya wallafa saƙon cewa bayan shafe tsawon lokaci suna tattaunawa, shi da matar tasa sun ɗauki matakin kawo ƙarshen auren nasu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles ta ƙare a matsayi na biyar a nahiyar Afirka bayan da suka gaza wajen samun halartar gasar cin kofin duniya ta bana wadda aka kammala a can Qatar. A watan Nuwambar bayan da jadawalin hukumar ƙwallon ƙafa da aka fitar a yau Alhamis, tawagar wadda ta lashe gasar nahiyar Afirka har sau uku yanzu haka kuma ta koma kan mataki 35 a faɗin duniya. Ƙasar Morocco yanzu haka ce take kan mataki na ɗaya yayin da take da maki na 11 kenan a duniya, sai Senegal wadda take mataki na 19, yayin da Tunisia ta zo ta 30, tare da ƙasar Kamaru da ta ƙare a mataki 33, waɗanda kuma su ne manyan ƙasashe biyar a Afirka. Ƙasar Brazil ta ce a mataki na farko duk da ta rashin nasara wasan daga na kusa da ƙarshe a gasar cin kofin duniya, inda Argentina ta lashe gasar kofin duniya karo na uku ke biye mata baya, sai ƙasar Faransa wadda ke kan mataki na uku, sai kuma Belgium wadda ke biye mata baya. To jama'a, ranka ta kaf abin da ya samu kenan a cikin labaran ƙasa da na ƙetare, sai dai kafin ne sallama ga bitar kanunsu. Kotu ta tabbatar da Muhammad Sani Abacha a matsayin halastaccen ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Gwamna Wike na jihar Rivers ya ce zai bayyana ɗan takararsa na shugaban ƙasa a wata mai kamawa. Mataimakiyar gwamna babban bankin ƙasa ta ce baya da masaniyar yawan sabbin kuɗi da babban bankin ya buga kawo wannan lokaci. Da ƙetare kuwa, mayaƙan Alshabab sun halaka jami'an 'yan sanda biyu tare da wani farar hula a gabashin ƙasar Kenya. Menene abin duniya? Sarkin Fawa ya ba da kyautar ƙaho. Menene abin duniya? Sarkin Fawa ya ba da kyautar ƙaho. Karin maganar kenan a wannan rana ta Alhamis, daga ita sai Juma'a haji babban rana. Sandra Ƙaurace ta tsara su. Khadija Nasir, Saminu Zawa'i Mandaura da kuma Umar Ibrahim Umar ne suka dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku. Bashi sarki sarrafa na'ura. Akwai saƙon Siraja Mustapha Jirɗe da ke ke cewa hakika turka-turkar da ta kicin yawa a jam'iyyar PDP ba ko ba ne face PDP bata shirya babban zaɓe mai zuwa ba. Sako daga sarkin yaƙin Kwamanda Yusuf Rabi'u Jirɗeɗe. Sai kuma na sako daga Sahabi S Umar Sahabi yake cewa Arewa Rediyo duka labaran sun ja hankalinsa, yana mana fatan alkhairi. A ɗan Minjibir yake cewa labarin da ya ja hankalinsa shine wanda kotu ta tabbatar da Muhammad Sani Abacha matsayin halastar ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar PDP. Yayyinsa da fatan wanda bai samu nasara ba zai ɗau haƙuri, shi kuma wanda ya samu nasara ya ɗauka Allah ne ya bashi. Akwai wani saƙo na Aminu Sabo ke cewa tsanya duka labarai sun ja hankalinsa, musamman ma dai labarin wasanni. Mu dai akan labaran wasanni sai dai mu ci Arewa Rediyo Allah ya kai matsayi gaba, a tashi lafiya. Wani saƙo daga Habibu Mario Kanta muke cewa kai tsaye daga garin Gunduwawa kenan, yake cewa duka labaran sun ja hankalinsa, musamman ma dai labaran kasuwanci wanda muke addu'a Allah ya bamu arhar man fetur a Najeriya.
Ta sai wuce amin da dukkanin waɗanda suka aiko da saƙonni. Haka ma saƙo na Isyaku Ɗan Ladi M Wake, ina kallon saƙonka. Akwai Isyaka Bazama Cula da wani saƙo na Umar Muhammad Ɗan Yaye Katika, duka dai da sauran ɗimbin saƙonni da lokaci ba zai ba mu damar mu karanta su ba. Muna godiya jama'a. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, mu kwana lafiya daga nan Arewa Rediyo.
Sabon salo da babu irinsa. Mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM.
It's a lovely evening.